Magana tsakani da Allah, gwamnan Sokoto, ka zalunci wannan yarinya. Ka zalunce ta iya matuƙar zalunta, ka zalunce ta. Wannan yarinya faɗan gaskiya ta yi.
Ikon da zan yi screenshot ba, shi yasa network ɗina ba shi da kyau, amma tana tambayan wani musulmi, subhanallah, suna ce wai idan an aje manzon Allah da ma'aifanka a gaban wuta, wa zaka tura cikin wuta?
Salamu alaikum jama'an mu na arewacin Najeriya. Akwai saƙon da 'yan Chadi suka bani, suka ce in faɗa wa 'yan arewacin Najeriya. Tsaya ku ji wannan abun, na san zai wa kowane ɗan arewacin Najeriya daɗi. Tsaya ku ji gaskiya daga bakin masu gaskiya.
Ke nuna min yanda zan yi magana a yi posting ɗina, mutanen duk duniya ya je, kuma ina fatan Ubangiji Allah ya sa wannan abin da zan yi je har gurin gwamnan Sokoto, domin wannan magana zan yi ne akan Hamdiya Sidi Sharif. Kun gani nan ban ma da lafiya, wallahi tallahi ina kwance.
Bidiyon matashi Buhari Harisu, matashi ɗan shekara 25 da ya je gidan rediyon Dala FM Kano ya yi ƙarya cewa shi ɗan kidnapping ne, domin kawai wai in ya tuba za a bashi kuɗi, ya tabbatar da cewa SP Abdullahi Haruna Kiyawa bai san aikinsa ba.
To fa, magana ta ƙara ɗaukar zafi a kan Hamdiyya Sidi Sharifai. Yanzu yanzun mahaifiyar Hamdiyya Sidi Sharifai ta fito ta sake yin kwaɓa, inda ta ƙara zagin gwamnan Sokoto. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya dai rikici ya ɓarke a jihar Sokoto tsakanin gwamna da wata budurwa. Ita dai wannan budurwa mai faɗin gaskiya, Hamdiyya Sidi Sharifai, kowa ya san ta, shahararren jarumar TikTok ne wadda ta ƙware lalle wajen gaya ma shugabannin Najeriya gaskiya, kuma duk wani mai mulki da bai san gaskiya, to Hamdiyya Sidi Sharifai takan iya kira sunan shi ta gaya mai gaskiya, ko da ko zai kashe ta. To wajen wannan faɗe-faɗen gaskiya da take fa, sai ta taɓo gwamnan Sokoto. Shi kuma gwamnan Sokoto dama an ittifaƙi a Najeriya ba a taɓa samun gwamna mara haƙuri kamar shi ba, domin lalle shi fa baya ganin kara ya gita ta gaban shi ya wuce bai tare da ya taka wannan kara ba. To dalilin haka ne wannan yarinya ta kira gwamnan Sokoto, inda ta ce lalle fa ya kawo musu agaji a nan ƙauyukunsu. Fitintunu sun dame su, 'yan garkuwa da mutane sukan zo su sace mazaje a yi musu yankan rago, akan ɗauki mata a gaban iyayensu a yi musu fyaɗe, wasu kuma a tafi da su daji. To wannan magana da ta gaya ma gwamnan Sokoto, abin fa ya ɓata mishi rai, inda ya turo 'yan sanda da sojoji, inda suka zo suka ɗauki wannan yarinya suka tafi da ita, suka kai ta ofis ɗinsu, suka yi mata dukan tsiya, sannan kuma suka miƙa ta gidan yari. To sanadiyar haka ne mahaifiyar yarinyar ita ma ranta ya ɓaci, inda ta fito ta yi wa gwamnan Sokoto kaca-kaca, domin duk abin da Hamdiya ma ta faɗa lalle bata iya ma magana ba akan abin da mahaifiyar nata ta faɗa, domin lalle idan ka ji kalaman da wannan matar ta faɗa, to lalle ita ma muna tunanin gwamnan zai iya sawa a kama ta. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku share ɗin bidiyon nan, ku yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Bari ya kira, sai in ce ka zaɓa min mai dama dama. Sai ce to bari ya kira. To ban sani ba matan aure ne ko zaura ko 'yan mata. To ya dai an sha yin hakan da ni.
Amma tsaya, sunayen
School wani ya gama, wanda karkari diploma ya gama, amma za ka ga general ɗin soja yana sara mai, wanda kai wahalar da ka sha har
Wannan hoto da kuke gani a sama, wasu ne daga cikin sojojin ƙasar Faransa da sojojin Chad suka kama a yankin tafkin Chad.
Wallahi duk ƙasar da manyan cikinta ba su yarda da ta'addanci ba, ko kun kai miliyan nawa, in kuka yi tawaye za ku yi ta'addanci, wallahi ba za ku yi lasting ba.
Ya shigo internet, to babu yadda ka iya da shi, is out of your control, ba za ka iya control ɗinsa ba. Yanzu wannan yara, halin da za su shiga Allah ne kaɗai sani. In sun je su neman aiki ko neman aure, ko kuma a cikin makaranta ma haka kawai, wani dama haushin sai yake ji.
Bidiyon matashi Buhari Harisu, matashi ɗan shekara 25 da ya je gidan rediyon Dala FM Kano ya yi ƙarya cewa shi ɗan kidnapping ne, domin kawai wai in ya tuba za a bashi kuɗi, ya tabbatar da cewa SP Abdullahi Haruna Kiyawa bai san aikinsa ba. Saboda wannan matashi, binciken 'yan sanda ya tabbatar da cewar ba mai laifi ba ne, ya yi haka ne bisa ruɗin kai. 'Yan sanda sun gayyaci iyayensa daga ƙaramar hukumar Kibiya da ke Kano. An tabbatar da cewa ba mai laifi ba ne, kawai ya samu ruɗin ƙwaƙwalwa, wai a mafarkinsa cewar idan ya je gidan rediyo ya yi ƙaryar cewar shi ɗan kidnapping ne, ya ma kashe mutane guda biyar, ya tuba, gwamnati za ta ɗauko maƙudan kuɗi ta bashi ya jari. Wannan mafarkin ya sa shi je wannan abin. Amma haka SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya kafe fuskarsa ya watsa shi a duniya. Wannan ya dace? Wannan shine abin da muke faɗa, ba wai ina cewa.
Masu laifi, 'yan kidnapping ko barayi ko 'yan fashi da suka yi laifi, a daina kafe fuskokinsu ba. Amma akwai yara ƙanana ga su nan birjit bula adadin. Kuma ga wannan bidiyon na bawan Allah nan, gashi nan, shi Buhari Harisu, shekararsa 25. Zan sa muku. Na yi editing ne ma, na rufe fuskarsa. Na rufe fuskarsa. Jiya ne downloading ɗin wannan bidiyon, yana yawa internet. Wannan shine abin da muke faɗa, bai dace ba ko kaɗan. Wallahi summa tallahi, akwai alƙalin da ne hira da shi jiya daga Kano. Na kira shi daga nan Abuja, yake gaya min cewa akwai bawan Allah da shi SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya kafe bidiyon sa akan yi laifi, kuma kotu ta zo ta same shi bai aikata wannan laifin ba. To me zaka ce akan wannan? Wannan shine abin da muke faɗa. Idan ɗan uwanka ne ko ɗan uwanki ne aka yi ma wannan abin, dan Allah zaka ji daɗi? Saboda har wasu suna fito suna kare wannan zaluncin. Ku kalli wannan bidiyon, ku tabbatar da abin da nake cewa.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani, an yi mana kira na gaggawa ranar 26 ga watan 11 na wannan shekara ta 2021 daga gidan rediyon Dala akan cewa wani matashi ya je gidan wannan rediyo ya gaya musu cewa shi fa wato dan fashi da makami ne, dan bindiga, kuma suna yin wannan fashin wato tsakanin Kaduna da kuma Jos, sannan kuma suna yi a Lafiya. Ya ce ma shi fa ya ma kashe mutane biyar a wannan ta'addancin da suke, amma ya je gidan rediyon ne don yana so ya tuba. To amma shi abin da yake so shine a sa bayanansa, tunda ya ji an ce idan mutum ya tuba yana wannan abubuwan, za a ɗauki wasu maƙudan kuɗi a bashi ya ja jari. Wannan ce ta kai shi gidan rediyo. To bayan sun mana kira na gaggawa, muka je muka taho da shi, wanda da muka fare masa tambayoyi da farko ya maimaita mana waɗancan maganganu akan cewa fa shi ya zo ne wato ya tuba, ɗan bindiga ne shi. To kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar jihar Kano suka yi wa lakabi da nagari na kowa, sai ba da umarni aka gudanar da bincike na kwakwaf akan wannan lamari. Daga bincike da muka fara da kuma tambayoyi da muka yi masa da kuma gayyatowa iyayensa da muka yi daga karamar hukumar Kibiya, to a ƙarshe dai bincike ya nuna mana cewa duk wannan bayani da ya yi ƙarya ne. Hasali ma ya yi su ne don fa ya samu kuɗi. Ya ji an ce wai a fim ana samun kuɗi. To dai waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Gashi za ku ji komai da komai daga bakinsa. Me sunanka?
Buhari Harisu.
A da ƙarfi mana.
Buhari Harisu.
Da ƙarfi.
Buhari Harisu.
Shekarunka nawa?
25.
A ina kake da zama?
Kibiya.
Wani wuri a Kibiya?
Gidan Gasogi.
To ba mu labari, da ka je gidan rediyon Dala, wani labari kai musu?
Ce musu ni dan fashi ne ni.
Wani gidan rediyo ka je?
Gidan rediyon Dala.
To me kace musu?
Ce musu ni dan fashi ne ni, muna tara mutane a hanyar Kaduna, Jos da Lafiya. Su kuma na samu labari cewa duk wanda yake irin wannan harkar, idan ya zo ya tuba, za a ba shi jari ya je ya kama sana'a. Kawai sai na zo nema na gaya cewa ni dan fashi ne don a bani jari in kama sana'a.
A bayanan da kai musu, mutane nawa kace ka kashe?
Mutum biyar.
Na?
Mutum biyar.
To me gaskiyar waɗannan abubuwan da ka je ka faɗa a gidan rediyo, wanda mu muka kira ka ka ƙara maimaita mana kafin mu gudanar da binciken? Me gaskiyar wannan maganganun naka?
Wannan kawai duk ƙarya ne. Na yi ne kawai don ina so a bani jari samun kama sana'a, saboda wannan bidiyon da na gani cewa duk wanda ya tuba za a bashi jari kama sana'a.
Wane irin bidiyo ne?
Bidiyo ne haka ɗan ƙarami.
Wane iri, na gaske ne abun ko kuma ko na wasa ne?
Na gaske ne nan, yan sanda ne haka suka yi shi.
Na comedy ne ko a?
Comedy ne haka.
A comedy ne? A ciki ka gani?
Jama'a, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa za mu koma ga Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Za mu koma ga Allah, Allah zai tambaye mu akan abin da muka yi. Saboda wannan zalunci ne muke faɗa a daina da wannan tozarcin. Akwai wanda tabbas ya kamata a kafe hotunansu da bidiyonsu, hukuma ta gansu, saboda maciya amana ƙasa ne. Amma yanzu wannan bawan Allah, wannan matashin, amma adalci, in ɗan uwanka ne ko ɗan uwanka ne aka yi ma haka, zaka ji daɗi? Ni ɗan jihar Kano ne, ɗan asalin jihar Kano daga ƙaramar hukumar birni, kuma dole ne kishin jihar Kano. Don haka wannan irin abubuwan kuma yara suna nan da yawa a shafin Abdullahi Haruna Kiyawa. Shi sa muke cewa wannan hakan ya tabbatar da cewa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, baka san aikinka ba.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa da abokan arziki, muna muku gaisuwa da fatan alheri. Alhamdulillah ala kulli hal.
A ‘yan uwa, don Allah, don darajar manzon Allah, duk wanda ya san shi masoyi ne na manzon Allah alaihi salatu wassalam, ina so in yi magana akan wannan matan da tana gabana, wanda sunanta Hajiya Nafisa Ikon Allah, tana da account guda biyu. Zan yi magana especially akan wannan matan. Don Allah, don Allah, wanda yana son manzon Allah kuma yana son ceton manzon Allah ranar tashin kiyama, in musulmi ne, in kaga wannan bidiyo na, bana buƙatar liking ɗinka ko comment ɗinka, kawai ina buƙatar kai sharing ɗinsa ne saboda ya iso kunne ƴan uwanmu musulmai su san me matakin da za a ɗauka akan wannan matar, kuma a san cewa wannan matar ga halin da take ciki. Na farko, wannan mata mai suna Nafisa Hajiya Ikon Allah, ita musulma ce, kuma an haife ta cikin musulunci, ta girma cikin musulunci, amma a yanzu matsayinta a yanzu ta yi ridda. A yanzu matsayinta na yanzu ita ba musulma ba ce. Kawai dai tana sunan tana musulma ce, amma ita ba musulma ba ce. Kuma tana raye, tana rayuwa ce a cikin ƙasa mai sarki, cikin Saudiya take rayuwa, kuma tana zuwa har cikin harami tana yin umra. Amma abun mamaki, tana zuwa wani live ɗin wani kafiri, wani mulhidi wanda ba shi da addini, shi kafiri ne, kuma su tsaya su zage manzon Allah a cikin gidan, kuma tana jin daɗi, kuma har ita ma tana ba da wannan, tana ba da tambaya wa musulmai, dan uwan mu musulmai, kuma tana supporting din abin da yake yi, kuma ra'ayinta da ra'ayin shi wannan kafirin ya zama guda ɗaya, kuma tana tantama akan manzon Allah, kuma har zagin manzon Allah suke yi. Kuma ita matar, ɗazu ina cikin live din, na bi live din, na ga live abin da suke a cikin live din. Na so in yi wannan screenshot, amma Allah bai bani ikon da zan yi screenshot ba, shi yasa network ɗina ba shi da kyau. Amma tana tambayan wani musulmi, subhanallah, suna ce wai idan an aje manzon Allah da ma'aifanka a gaban wuta, wa zaka tura cikin wuta? Tana ba da wani musulmi, tana ba shi cewa akan cewa tana ba shi misali da Tinubu. Ka taba ganin Tinubu? Wato bai taba ganin manzon Allah ba shi, kuma ya yarda da shi. Ka taba ganin Tinubu? Ka taba ganin kaza? Tana ba shi kwatance. Ka taba ganin Usman Dan Fodiyo? Musulmin ya ce mata bani ban san wannan abun ba. Kuma akwai irinta irinta da dama suna nan wanda sun buya ba su nuna kansu ba, kuma suna cikin musulmin. Ita amma ta fito ta bayyanar da kanta, tana ce mu ne kadai 'yan Afirka ko 'yan Najeriya wanda idan muka aka shiga wannan muka aka shiga aka zage manzon Allah, za mu kashe mutum ko mu ce mu yi ihu akan wannan abun. Laraba ba sa yi, saboda Balarabe ko za ka zage manzon Allah gabansa ba zai yi magana ba. Sai dai mu ne kuma mu kaɗai na 'yan Afirka mun yadda cewa manzon Allah ya fi iyayenmu, ya fi kowa. Tana ba da wannan misalin akai. Ita ta ce ita musulma ce, amma a matsayin da yanzu take ciki ita ba musulma ba ce, saboda musulunci ya barranta da ita, na farko. Kuma na biyu, Hajiya a Nafisa, muna warning ɗinki, muna warning ɗinki, a cikin musulunci manzon Allah jallayi ne. Duk abin da kika faɗa mun ji kina faɗa, ba mu yi magana ba. Mun kira ki a private, ni da ke mun yi magana a WhatsApp, mun yi magana a private, mun yi ta magana da ke, mun yi magana a live, mun miki nasiya. Duk wani abin da za mu gaya miki mun gaya miki, kin ce ba ruwanki. Inna Allah yahdi man yasha, Allah zai shiryar da wanda ya ga dama, kuma Allah zai batar da wanda ya ga dama. Saboda haka man sha'a falyu'min, man sha'a falyakfur. In kin ga dama kina cikin musulunci, in kin ga dama ki fitar daga cikin musulunci. Amma muna gaya miki cewa manzon Allah jallayi ne, manzon Allah jallayi ne. In baki sani baki sani, ke jahila ce, baki san abin da kike faɗa ba, amma manzon Allah jallayi ne. Kuma wannan bidiyon, dan Allah duk masoyin manzon Allah ya yi shirya yarin ɗinsa ya iso cikin duniya. Na san ke zaki kalla, ko posting ɗaya na yi ko mutum biyu suka kalla, ke na uku ne zaki kalla abin da na yi magana kai. Saboda haka muna kiranki kuma muna jan kunnenki. Akwai wasu abokananki ma duk ra'ayinku kala ɗaya, mun sani, ba wai ba mu sani ba, kuma duk kuna rayuwa cikin Saudiya. Saboda haka insha Allahu za mu ɗau mataki akan ku bi iznillahi ta'ala.
Salamu alaikum jama'an mu na arewacin Najeriya. Akwai saƙon da 'yan Chadi suka bani suka ce in faɗa wa 'yan arewacin Najeriya. Musamman akan wannan hoto da 'yan ana ta yayaɗawa, ana cewa sojojin Chadi fa da suka kai hari wa 'yan ta'adda Boko Haram, bayan sun kashe Boko Haram sun kama sojojin France guda biyu inda suke koya ma 'yan ta'adda training. Wannan zancen ba haka ba ne, inda wani ɗaya daga cikin 'yan Chadi manyan su ya bani tabbacin cewa wannan hoton, idan kun yi la'akari kuka ja wannan hoton sosai, za ku ga yaro na baya da yake riƙe da wannan bindigan ko harsashi bindigan bata da shi. Yaro ɗayan ma kun yi la'akari za ku ga bindigan bata da wani harsashi ma gabaki ɗaya a cikinsa. Sannan wannan yadda ya tabbatar mun, ana koya musu training ne, kuma tsohon hoto ne. Amma maganar an kashe Boko Haram, tabbas Muhammad Kaka shi da kansa, president na Chad, ya fito tare da al'ummarsa da sojojinsa suka je suka kashe 'yan Boko Haram. Sannan Muhammad Kaka shi din ya fito ya ƙara tabbatarwa duniya akan cewa duk fa inda ya je ya karɓa ya kashe 'yan Boko Haram, ba zai bar wannan wurin haka empty ba, sai ya aje sojojinsa a wannan wurin. Shine wasu mutanen suna magana cewa kenan fa Muhammad Kaka duk inda ya karɓa na 'yan ta'adda zai haɗa shi akan ya zama cewa Chadi. Amma har zuwa yanzu ba mu ji wannan maganar daga bakin Muhammad Kaka ba. Amma wannan hoto da ake yadawa zancen banza ne, ba wannan maganar ba ne, ƙarya ce. An kashe Boko Haram, amma maganar an kama sojojin France tare da 'yan Boko Haram kuma ana yada wannan hoton, ba haka yake ba. Allah samu dace, Allah ya ba mu ikon ganin gaskiya.
Malam Nasir, ɗan gwagwarmayar siyasan PDP, wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ne kai tsaye zuwa gare ka. Da Allah duk wanda ya karo da wannan bidiyon, ina roƙar shi da ya sharing wannan bidiyon saboda wannan saƙon ya same shi. Duk abun da mutum zai a siyasance, kada ya manta da addininsa, kada ya manta da halacci. Abu halacci kuma wani abu ne mai muhimmanci a cikin addinin Musulunci. Lokacin da kake cikin mummunan yanayi, kana cikin gidan prison, Dauda Kahutu Rarara ya tura wannan bawan Allah wanda na haɗa hoton shi da naka da ₦100,000 ya kai wa iyalanka domin su sayi wani hatsi su yi amfani da shi kafin Allah ya fidda kai daga cikin wannan prison din. Lalle Dauda Kahutu Rarara ya yi maka halacci, ya yi abun da addinin Musulunci ya tanada, ya yi abun da zamantakewa ya tanada, ya yi aikata abun da ya kamata ka yi alfahari da shi. Wallahi duk wanda za a yi masa halacci ya mai da butulci, wallahi ba mutumin kirki ba ne kuma mutumin banza ne. Ina ƙara jaddada maka cewa na ga bidiyon ka kaje gaban Atiku Abubakar kana nuna a total of 100,000 da aka baka, ana tunanin kamar cewa an taimake ka ne. Lokacin da mutanen PDP ba su waiwace ka ba, ba su taimake ka ba, lokacin da ya tura wannan bawan Allah gidanka da ₦100,000, aka yi bidiyo, aka ɗauka, aka je aka nuna maka a cikin gidan prison na Kuje, kai ka tabbatar da cewa baka da bukatan cewa a ajiye wannan bidiyo, kana da bukatan a post nashi domin iyalanka da ƴan uwa da abokan arziki su ga agaji da Dauda Kahutu Rarara ya maka da kuma abin da PDP suka gagare ya maka. Su kuma Dauda Kahutu Rarara wanda suka tura ya kai ₦100,000 gidanka sun hana shi posting din wannan bidiyon, amma ka nace sai an yi posting bidiyo, aka yi posting din bidiyo, ka fito saboda ka je gaban Atiku Abubakar kana nuna rashin halacci da aka yi maka. Wallahi baka kyauta ba, baka kyauta ba, baka kyauta ba, baka san wa zai taimake ka a rayuwanka ba. Me yasa su mutanen PDP ba su taimake ka tun day one ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Butulci bai da wani rana. Duk halaccin da mutum ya yi maka, ya kamata ka nuna cewa kai dan halak ne. Ku daina manta addinin ku. Addinin Musulunci tana alfahari da mutum da ya san halacci a rayuwa na duniya. Don haka duk siyasan da mutum zai yi, kar ya manta da addinin shi. Kai tsaye nake baka wannan shawarin. Yana da kyau ka yi bidiyo ka ba wa Dauda Kahutu Rarara haƙuri akan rashin halacci da kai masa akan ₦100,000 da ya tura gidanka lokacin da kake buƙatan agaji. Kuma Dauda Kahutu Rarara ₦100,000 da ya bayar nan yana ɗaya daga cikin sulan abun da ya tsuma mutanen jam'iyyanka, don suna tunanin kamar cewa yin hakan zai rinjaye ka daga koma jam'iyyarsa. Mu ba 'yan siyasa ba ne, ba ruwanmu da siyasa, muna gaya maka gaskiya ne domin ka yi amfani da shi a rayuwanka. Allah ya baka ikon ɗaukan wannan shawari da na baka, ka san kuma halacci halacci ne, kuma halacci sai dan halak. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya ɗaukaka Musulunci da musulmi, Allah ya haɗa mu da shugabanni na gari, Allah ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Haza wa salam.
Assalamu alaikum mutanen Najeriya gaba ɗaya, ko in ce mutanen mani duniya gaba ɗaya. Ina muku barka da warhaka. Suna na Hajiya Hafsat Zaria, ni mutumiyar Zaria ce. Kun gani yanzu a haka, wallahi ban ma da lafiya. Amma saboda magana da ke ci na a raina, na sa yaro na nan ya nuna min yadda zan yi magana duniya gabaki ɗaya ta ji. Ni kun gani nan ban san yadda ake TikTok ba. Tsakanina da TikTok, in shiga in buɗe in kalli abin dariya, in yi dariya, in yi nishaɗi shine. Amma saboda wannan magana da ke ci na a rai, na kira yaro na ce ya nuna min yanda zan yi magana a yi posting ɗina mutanen duk duniya ya je. Kuma ina fatan Ubangiji Allah ya sa wannan abin da zan je har gurin gwamnan Sokoto, domin wannan magana zan yi ne akan Hamdiya Sidi Sharif. Kun gani nan ban ma da lafiya, wallahi tallahi ina kwance ne, amma da abin nan yake ci na a rai, saboda kun gani nan, kun gani ruwa ake samun ma, bani da lafiya, abin nan na damuna. To saboda haka magana tsakani da Allah, gwamnan Sokoto, ka zalunci wannan yarinya, ka zalunce ta iya matuƙar zalunta, ka zalunce ta. Wannan yarinya faɗan gaskiya ta yi, bata zage ka ba. Kafin ta bayani cewa ta yi, shin ya zaka ji idan an tsallako gidanka Aka kwanta da matarka ta sunna a gabanka, ci maka ta yi, ya zaka ji? Ta ce ya zaka ji idan an kwanta da diyarka a gabanka, ya zaka ji? Kafin ta faɗi duk wa'insu wani magana yadda ta yabe ka, ta ce kai mutum ne musulmi ne kuma mai adalci, kuma Allah ya ɗora maka wannan shugabanci a ka. Ta ce kana da zuciya a ƙirjinka. To abu ɗaya ne, wannan abin yana min ciwo a raina, wallahi na ji zafi saboda ni ma uwa ce, ni ma na haifa, ina da 'ya'ya, ina da 'ya'ya da suka fi fiye Hamdiya. To saboda haka gwamna, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Idan ma ka manta ne, bari in gaya maka, in tuna ka. In kuma ka sani ne, to bari in ƙara gaya maka. Ka ji tsoron Allah. Idan babu kotun nan, akwai kotun Allah. Wallahi ko shekara 100 za ka yi a duniya, gwamnan Sokoto, sai ka je ka haɗu da Ubangiji. Amma abin da nake so ka tuna kafin ka je ka haɗu da Ubangiji nan, ka tuna ta yaya, wani irin zama za ka yi a rayuwar cikin kabari idan an haƙa ka. Shin za ka iya amsa tambayoyin da Ubangiji zai yi maka? Sai Allah ya tambaye ka tukuna. Akwai tambayoyi a cikin kabari. Ta ya za ka yi ka ɗauki wannan yarinya ka ce bari a je a kama ta, ta faɗa maka gaskiya? Shin yanzu duniya babu gaskiya kenan? Babu a yanda za a ya fito fili a faɗi gaskiya? In an faɗa sai a ce sai a kama mutum a kulle. Hamdiya ba 'yar kowa ba ce. Inda 'yar masu kuɗi ne, kai baka isa ka ɗauke ka ta ka kama ta, saboda kaga ba ta da kowa. Har ka ce an ba da, an ce belin ta wai a je 500,000 na ji ko menene menene. To abin da nake so, gwamnan Sokoto, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wallahi ko shekara 1000 za ka yi, ko shekara miliyan 1 za ka yi a duniya, ko mun abin ka, sai ka koma gurin Allah. Kuma abin da ka shuka, wallahi shi za ka girba. Mulki ne Allah ya ɗora ya baka. Ka sani cewa kai ba ma maganan Hamdiya ba, shugabancin nan da kai, ka sani cewa Allah sai ya tambaye ka ya ka buƙata, ya ka gudanar da abubuwan da kai duk da jama'a. Idan ka zalunci wani, sai Allah ya fi musaki. Balantana wannan yarinya dan ta fito, ga mutane nan masu yin laifuka, ka kasa komai sai dan wannan yarinya. Idan kuskure ta yi, kana iya sawa ka ce a kirawo ta, a yi mata magana a gabanka a cikin sirri, ka nuna cewa ba midiya za ta shiga ta bayani ba. Ya kamata ta zo ne ta yi a cikin sirri, ta baka shawara. Haka ya kamata. Nasiha ake buƙata, ba wai haka ba. Amma gwamnan Sokoto, ka ji tsoron Allah. Ni magana nan da nake yi, da kyar nake yi, abun na ci na a rai. In ban faɗa ba ne ba zan ji daɗi ba wallahi, saboda na rasa ta inda zan bullo in wannan magana. Shi yasa na sa yaro na yanzu nan ya buɗo min magana da nake ina yi, ciwon kai nake yi ya mun. Amma ka ji tsoron Allah, ina ta ƙara gaya ma, ka ji tsoron Allah, gwamnan Sokoto. Ba duniya ba ne. Allah ya baka dama, ya baka dama ka ji daɗin duniya, ka ji ka sa babban riga, kai komai, ka shiga ana maka wu wu wu. Idan ka tashi ka mutu, ba za a kai ka da wu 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 ba. Idan ka tashi, ba za a sa maka jiniya ba. Wallahi ba wani likafani na wani shugaban da ya kai naira miliyan 1 da za a je a siyo likafani da za a ce a sa maka. Likafanin da aka sa ma talaka na naira 100 ko naira 70 ko 300, wallahi duk girman ka, duk abin ka, shi za a sa maka, gwamnan Sokoto. Kuma ba za a ɗauke ka da dukiyar da ka tara ba. Shin wai duk wannan abin tunanin baya zuwa maka a cikin zuciyarka, gwamnan Sokoto? Baya zuwa maka a tunaninka? Irin wannan rashin tunanin da ba kwa yi, shi yasa imani baya zuwa a gare ku. Da kuna irin wannan tunanin, to wallahi imani zai zo a zuciyarku. A'a, duniyan kawai kuke nema. Kun manta da cewa duniyan babu matabbata. Yau gobe ne. In an sau yau ɗin nan, yau kana cikin duniyan, gobe zaka buɗe idan ka wayi gari a wani sabon rayuwa. To saboda haka ni wannan magana na faɗe ta, na kuma ji daɗi a sanyi a zuciyata. Allah Ubangiji ya sa ya je har gare ka, har gare ka, ka ji wannan na gana. Ni nasiha ne maka na ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Duk abin da kake, Allah na tare da Hamdiya, Allah kuma tare da kai kan kakin kanka, kuma yana kallon duk abin da kake yi. Ya baka dama ne, gwamnan Sokoto, Allah ya ara maka lokaci ne. Amma da yake dama shi Ubangiji ya ce wanda yake so ya shirya da shi, shi ke sa shi ya gane da sauri har ya shiryu, ya gane abubuwan da bai so. Wanda kuma ba zai shiryu ba, a zai bar shi ya ta yin abin da ya ga dama ya saboda Ubangiji ya ji daɗin kama shi. To saboda haka, gwamnan Sokoto, ka ji tsoron Allah. Ba za ka yi wannan don komi ba ne, kar ka yi dan ni, kar ka yi dan faɗan magana mutane. Ka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala da ya dasa maka rai, ya dasa mu Hamdiya rai, ya dasa min rai ni da nake maka da kai. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum, da fatan kowa ya tashi lafiya. A gurguje zan yi ma 'yan uwana 'yan arewa tuni. To, Lagbaja ya tafi. An ka sake kawo wani Bayaraben. To, amma fa jama'a, ku san cewa kafin wannan Bayaraben ya zo, sai da aka yi ma general general ritaya mutum 13. Sai da aka yi ma general general mutum 13 ritaya kafin aka hauro da shi. Double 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 promotion aka mai kafin ya zo ya zama chief of army staff. Sannan wai har kullum ana ikirarin cewa wai Tinubu ya zo ya haɗa kan ƙasa ne. Wallahi ƙarya ne. Tinubu ya zo ya raba kan ƙasa ne.
Tinubu ya zo ya raba kan al'umma ne. In ban da lalacewa na soja, in ban da lalacewa na soja, a matsayinka na general wanda duk duniya tana ganin girmanka, duk duniya, ba wai Afirka ba, duk inda ka je a matsayinka na general ana ganin darajarka da kimarka. Amma yau lalacewa, janarolinmu sun lalace na Najeriya. Za ka ga general yana sara ma sanata, sanata ɗan iska. General yana sara ma sanata. Waye sanata? Wanda secondary school wani ya gama, wanda karkari diploma ya gama, amma za ka ga general ɗin soja yana sara mai. Wanda kai wahalar da ka sha har ka kawo wannan matsayin general ɗin, na rantse da Allah aka ce shi zai sha wannan wahalar ba zai yadda ba. In ban da lalacewa irin naku na kun zama 'yan siyasa kawai, kuna biyan mu 'yan siyasa, har ku tsaya wani civilian ya zo tsabar ya raina muku wayo, ya ta tafka muku ritaya kamar injin ɗin layin markaɗe, ya mai da ku ba ku san me kuke yi ba. Civilian wanda gwagwarmayar da kuka yi a rayuwa har kuka zo wannan matsayin bai yi ta ba, wanda ba da rayuwarku da kuka yi kuka tsaya akan Najeriya, shi bai ba da rayuwarsa haka ba. Shi damuwarsa ya zai yi samu kuɗi. To wallahi ina jan kunnen ku, musamman 'yan arewacin Najeriya. Na rantse da Allah, idan kuka sake kuskuren zaɓen Tinubu, idan kuka sake kuskuren zaɓen Tinubu a 2027, na rantse da Allah, daga sarakuna zuwa gwamnoni zuwa malamai da suke goyon bayansa, gurɓatattun malaman cikinmu, zuwa 'yan majalisan dattijai, zuwa 'yan majalisan wakilai, wallahi kowa sai yayi da ya sani. Mu dama mun riga mun sani Bayarabe in dai zaka ce ekaro, ba ruwansa da addininka. Walau ko kai pagan ne, walau kai Christian ne, zai tafi da kai kawai, ba ruwansa. Domin shi a kulliyomin shi yarensa ya fi mai addininsa. To wallahi ku mai da hankalinku, wallahi mu mai da hankali mu san me muke yi. Na rantse da Allah, idan kuka sa aka sake kawo muku tallan mutumin nan kuka karɓe shi har kuka dangwala mai kuriya, na rantse da Allah kowa sai ya zo yana da ya sani, kowa sai ya zo yana da ya sani. Mu kiyaye, na rantse da Allah mu kiyaye. Tinubu ya zo ya raba kan al'umma ne, ba ya zo ya haɗa kan al'umma ba ne. Domin inda ya zo ya haɗa kan al'umma ne, da Lagbaja ya tafi, wanda yake bin sa shi za a ɗauko. Amma da aka duba aka ga Inyamurai ne da Hausawa, duka yan arewa ne yawancinsu, ba Bayarabe a cikinsu, mutum 13 sai da aka musu ritaya kafin aka hauro da shi. Wannan wani irin san rai ne? Wani irin son zuciya ne? Kuma wallahi mu ba za mu daina faɗa ba. Yawwa, amma duk da haka za ga yan arewan mu, saboda su a ba su kuɗi kawai su sa aljihunsu, har gobe suna magana Tinubu mutumin kirki ne, Tinubu adali ne. To mu dai muna jan hankali, muna kuma hannunka mai sanda. Yawwa, kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Yawwa, na gode jama'a.
To wannan hoto da kuke gani a sama, wasu ne daga cikin sojojin ƙasar Faransa da sojojin Chad suka kama a yankin tafkin Chad, wato Lake Chad, a wani operation da suke yi. Sakamakon kwanan nan, in za ku bibiyi labaru, sojojin, na ce sojoji, wannan 'yan Boko Haram sun kai hari cikin ƙasar Chad har sun kashe musu sojoji da dama haka. A jiya ma, ina ganin a jiya ma, wani yanki nan dai a cikin yankin tafkin Chadin sun samu asarar sojoji kusan mutum 15, kwantan bauna da aka musu. Wato wannan sojoji sojoji ne na ƙasar Faransa waɗanda su wannan sojojin suka kama a wannan yankin tafkin Chadi, a wani yanki inda su sun zo suna wayannan sojojin suna horar da wayannan 'yan Boko Haram da sauransu. To cikin wannan operation din ne aka kama wayannan sojojin. Akwai wajen saukan jirage da tashi a nan cikin yankin tafkin Chadi din. Wato jama'a, ƙasar Faransa ai taka tsantsan da ita, wallahi ai taka tsantsan da ita. To Allah dai ya ba mu zaman lafiya.
Wallahi duk ƙasar da manyan cikinta ba su yarda da ta'addanci ba, ko kun kai miliyan nawa, in kuka yi tawaye za ku yi ta'addanci, wallahi ba za ku yi lasting ba. Jama'a, wannan madakin ɗan Nijar ƙatoton ɗan ta'adda ne wanda ƙasashe da dama sun ɗaure mai gindi, amma da yake 'yan ƙasar Nijar manyan su ba su sa mai hannu ba, wallahi gashi nan ba dan Allah ba yayi murabus.
Ya dawo da kanshi, ya gurfana, yana cewa a taimaka a yafe mashi, ya tuba, wallahi ba zai ƙara cin amana ƙasa ba. 'Yan Nijar, Allah ya saka mu shugabanninku da alheri, kuma Allah maku albarka. Mu ma Allah ya mana arziki da shugabanni irin naku.
Abubuwa guda shida da kar ka kuskura ka faɗa mutane duk yadda kuke da su. Ka kuskura ka faɗa mutane plans ɗinka, abin da kake shirya, musamman ma wani babban abu da zai amfani rayuwarka. Idan ba haka ba kuma za su iya tankwafar da kai. Shi ne kar ka kuskura ka faɗa mutane gazawarka ko kuma abin da baka so. Idan ba haka ba, za su iya amfani da wannan abin da baka so ɗin wajen kasara ka. Uku shine kar ka faɗa mutane faɗuwarka. Idan ba haka ba, kullum za su dinga ganin ka a matsayin mutumin da bai iya komai ba. Saboda haka ko da wani opportunity ko da wani dama ya zo, ba za su iya baka ba, saboda za su ganka kamar a matsayin mutumin da bai iya komai ba. Me yasa za mu bashi wannan abu? Me huɗu shine kar ka faɗa mutane abin da kake shirin yi, ma'ana wani babban abu da kake shirin yi, kai wannan abun bakin ka a leko. Kawai sai dai kwatsan su ka ba su mamaki lokaci guda. Biyar shine kar ka sake ka dinga faɗa mutane sirrikanka, saboda mai mara tunani ne kaɗai zai iya yin wannan abun, saboda ba a san me gobe za ta haifar ba. Da kuma na ƙarshe shine kar ka kuskura ko da wasa ka faɗa mutane hanyoyin samun ka ko kuma yanayin samun ka, ka bar su kawai a cikin duhu. Ji Allah ka samu dace, Allah ka iya mana a wajen tuwa.
Tu te vois, non? Hein? T'as dit que je suis comme ça à Dubaï en plein champ de travail.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin kuwa duniya ta kusan tashi. Saboda wani faifan bidiyo da ya yadu na wani mutumi mai suna Baltazar Ekonga shine ya trending a shafukan sada zumunta a 'yan kwanakin nan. Shi dai wannan mutum mai suna Baltazar ya yi laifi inda ake zarginsa da cin hanci da rashawa, wato satan kuɗin gwamnati, wanda an tura manya-manyan jami'a su je gidansu su yi bincike. To, da zarar shiga gidan nashi suka ɗauko kwamfutocin shi, sai suka ci karo da abun da ya wuce ma satan kuɗin da ya yi balbalin bala'i. Waɗannan fayafayen bidiyoyi da aka samu fayafayen bidiyoyi ne na 'yan mata 400 wanda ya lalata da su kuma ya recording ya ajiye. A cikin waɗannan 'yan mata dai akwai matar ƙanin shi, matar baffansa, matar yayansa, matar babansa, kai har ma da 'yar shugaban ƙasar Equatorial Guinea, da kuma matan sanatocinsu, matan House of Reps ɗinsu, da matan chief security na ƙasar, kai har da matan kowa ma an samu a cikin wannan abu, wanda hakan shine ya ƙara tarawa da mutane hankali. To, babban abin takaici shine wannan mutumin mai suna Baltazar yana da iyalai, yana da 'ya'ya shida, a cikin su maza biyar, mace ɗaya, da kuma matarsa, kamar yadda kuke gani a sama, ga su na beautiful family a nan, amma kuma ya ji shi ya yi downgrading kansa, ya shiga kuma wani hali daban. To, lalle wannan abu ya tayar da hankula, domin ko babu komai da ya kamata ya duba iyalansa, saboda yanzu abin da ya jawo iyalansa ba ƙaramin cakwakiya ba ne ya jefa su a ciki. Babban cakwakiyan da ya jefa iyalan nasa shine ba yanzu ne al'umma za su gani ba, sai gaba, lokacin da yaran za su tashi su girma su mallaki hankalin kansu, ko su je neman aiki ko neman aure, especially ma ita mace, kai har ma da mazan, ko kuma rayuwar makaranta kaɗai a secondary school ya ishe, saboda yanzu baka aikata abun banza ma ya ka kare a idon duniya, balle kuma ai babanka ya aikata wani abu bad record da sauransu. Kuma internet ne ba forget. Tabbas duk abin da kai ya kuskure ya shigo internet, to babu yadda ka iya da shi, is out of your control, ba za ka iya control ɗinsa ba. Yanzu wannan yara halin da za su shiga Allah ne kaɗai sani, in sun je su neman aiki ko neman aure, ko kuma a cikin makaranta ma haka kawai wani dama haushin sai yake ji, zai ɗauko bidiyon ya zo ya nuna mutane, ai ga baban wane, ga baban wancan yariyan, ga baban wane, ga baban wane. To, shi yasa ake so jama'a a dinga kwatantawa, kowa ya dinga aiki na gari, ko babu komai, ko wani addini kake, abu mai kyau mai kyau ne, abu na banza na banza ne. To, ya kamata mutane su dinga duba iyalansu in za su yi wani abun animal, abun dabbanci da kuma abun rashin sanin ya kamata. To, ya kamata at least da mutum yana da iyali sai ya duba darajar iyalansa, kar ya aikata abun da bai dace ba. Amma yanzu gashi nan ya je ya jawo ƴaƴansa jagwal jagwal, har abada ya sa musu tabon da ba za su taɓa goge shi ba. To, muna fata Ubangiji Allah ya shirya mu gaba ɗaya. In akwai wanda suke a ɓoye ma, is a lesson to you everybody, sai a kula, a kiyaye, a ji tsoron Allah, saboda Allah shi in ya tashi kama ka babu yadda ka iya. Dan wani dalili zai jawo sai a zo a yi ram da kai, kuma ka riga da ka shiga, ka tafi, ka mutu. To, masu sauraro, na muka karkare labaran. Kar kuma ta ku danna mini following, subscribe, like da comment da share. Nagode.
Ya sunanka?
Sunana Abubakar Shaibu.
Abubakar Shaibu.
Ina gaida wannan gida mai albarka, Brekete Family House. Allah ya kara shi, Allah ya ɗauka shi.
Ina godiya.
Allah ya kiyaye shi, Allah ya raba da shi da azzalumai.
Amin.
Da wanda suka sa shi gaba, Allah ya ɗauka su a kansu.
Amin.
Ina gaisuwa.
Yawwa, ya sunanka kace?
Sunana Abubakar Shaibu.
Wane ƙorafi ke tafe da kai?
Korafi na akan wani alkali Habibu a alkali.
Kai magana.
Habibu Alkali.
Ka riƙe abin maganan nan sosai, saboda idan ba yi magana a cikin shi ba, in muka bar ka yanzu ka gama faɗin da abin da ka faɗi, mu ba mu ji ba, mutanen da suke sauraron shirin ma ba su ji ba, kaga babu amfani kenan.
Korafi na a nan akan Habibu Alkali ne. A nan Post Office Abuja.
Ina Post Office Abuja.
Post Office, yes. To, farkon magana, ni ɗan kasuwa ne.
Me kake kasuwancin, me kake yi?
Ina canji dala ne.
Canja dala.
Eh.
A ina?
A Abuja, a Port Harcourt.
A Port Harcourt.
Eh, amma ina zama a Suleja nan, gidana Suleja.
Gidanka na Suleja?
Eh, family na komai a Suleja suke.
Ina jinka.
To, ina nan dama sati 3 da ya wuce ina so in zo nan Suleja. Ran Juma'a na gama harkokina, da yamma sai na ga account ɗina baya seti. Sai Baya, yana nuna mun kamar network, kamar me haka.
Baya seti?
Sai abokanai suka ce ma ai network ne, kada in damu.
Account ɗin bankin kake?
Eh. Sai nake to ba damuwa, in na zo nan Asabar, Lahadi, Monday sai in zo banki ko?
Wane banki ne?
Access Bank.
Ina jin.
Da na je Monday suka ce min akwai network, in yi hankuri da Allah, system ɗin su bai da kyau.
Ma'aikatan bankin suka ce maka akwai matsalar network?
Eh, in yi hankuri da Allah, akwai system ɗin su bai da kyau, in bari Talata yanzu. Nake to ba damuwa. Talata na sake dawowa, ya dudduba ya ce gaskiya akwai matsala. Daga Abuja aka ba da information a rufe min account, su suka rufe min account.
Aka baka mene?
Su suka rufe min account daga Abuja ne.
To.
Daga police station Abuja post office. Nake to ni akan me za a rufe min account? Sai suka ce to kuma an ba su umarnin cewa in na zo su miƙa ni a police station.
In ka zo a miƙa ka police station.
Eh. Shikenan muka ɗauki jirgina muka je police station. Su kuma suka kira suka ce to an kawo ni, sai ya turo mota daga Abuja aka zo aka ɗauke ni muka tafi.
Kuka tafi ina?
A nan Abuja, muka zo Abuja nan. A gabansa.
Ok, daga can Suleja kuka taho nan Abuja.
Suleja. Yes. Na zo gabansa na gaishe shi, muka gaisa. Ya ce eh, ni ne Abubakar Shaibu.
Shi wa?
Shi Habibu Alkali. Ya ce ni ne Abubakar Shaibu, na ce eh. Ya ce shi suka sa a rufe min account. Na ce saboda mi? Ya ce na san wani ana ce mai Sahabi Adamu. Na ce na san shi a kasuwanmu. Ya ce to after 5 months ya biya kuɗi account ɗina. Kuɗin nan Bayan wata 5.
Bayan wata 5.
Ya biya kuɗi account ɗina, kuɗin nan na sata ne.
Ya sa maka kuɗi a account ɗinka, kuɗin na sata.
Eh, nake to ni kaya siya na bashi. Ya bani.
Ok, ya siya dala ne.
Ya siya dala na, na bashi, ya biya min kuɗi a app ɗinsa.
To kuma ta account ɗinka ya tura kuɗin wanda aka rufe?
Account ɗina ne. Sai yake to shi ya duba account ɗin Sahabi guda uku ba ko sisi. Yau ya zai ga Sahabi? Nake yadda ban san ran da zan mutu ba, ban san inda za ga Sahabi tun da a kasuwa ne. Kana jin magana na?
Ina jin ka.
Nace ran da yadda ban san ran da zan mutu ba, shine ban san inda zan nemo maka Sahabi ba. Nace kuma da ka rufe min account, ko da ka kira, ai yan banki za su baka lamba na. Ba sai ka sa a neme ni ba. Ka kira ni direct ka ce kai ne wuri kaza, tunda ban san laifina ba, zan zo in neme ka har gaban ka wallahi.
Tunda kai sana'anka kake.
Tunda ni dan business ne, sana'a nake yi. Ko da ka kira ni ka ce kai ne wuri kaza Abuja, kai ne ka rufe min account, in zo kana son gani na, za ka gani, zan zo gaban ka.
Nawa ne kuɗin nan da shi wancan ya sa account ɗinka?
2,980,000.
Miliyan 2 tara da
da dubu ɗari tara da tamanin. Eh. Kana ji ko? Sai yake to a rubuta statement, muka rubuta statement. Sai yake a zo a rufe. Nake yallaɓai za ka rufe ni a kan me? Yake shut up, kai magana. Kenan aka je aka kulle ni. Kwana ɗaya na biyu sai ya zo da kansa. Ya zo ya buɗe ni, ya zagaya da in zo in shiga mota da shi da direbansa.
Shi ya shiga ya karɓa makullin?
Shi ya zo ya shiga wajen ma'aikata aka buɗe, aka yake a kira mashi Abubakar Shaibu.
Shi ya karɓa makullin cell ɗin ya buɗe ka ya fito da kai?
Eh, shi yake a fito, da ya zo ya magana za in yake a tori za a tori ni, sai aka fito da ni.
Ok, magana yayi aka fito da
Eh, aka fito da ni. Yake in zo mu je. Na bi shi muka ta police station, muka je ga motansa ga yaransa, yake in shiga mota mu je Access Bank. Sai na bi shi muka je Access Bank. Ya zo ya ɗauki takarda ya yi fill 2,980,000. Ya sake rubuta 1 million kuɗin beli na. Nake ba zan sa hannu akan wannan takardan ba. Sai kira ɗan banki yake
A cire, yana nufin takardar da ya rubuta a cire miliyan 2 Ɗari tara da
da dubu ɗari tara tamanin. A sake cire miliyan 1 na kuɗin beli na.
Ya zama miliyan 3 da dubu ɗari tara.
Tamanin. Eh. Nace ba zai yiwu ba. Yayin barazana ya ce wallahi in ba tara zai kai ni Kuje. Zai sa yi mun mugun duka. Yayin barazana anyhow, ni kuma abin da ya sa na sa hannu akan wannan account, akan wannan state din, na ƙi sa hannu a wannan, ya takardan ya lalace. Ya sa shi kawo wani takarda ya rubuta 2,980,000.
Me ya lalata takardan a ranar?
Saboda nace ba zan sa mishi a hannu ba. Sai yake to shi zai saki takarda. Ya kawo wani takarda ya rubuta 2,980,000. Yake to in sa hannu akan wannan.
Shi police din yake rubuta.
Shi ne shi.
Shi ke filling withdrawal slip kenan.
Shi
Ka ce musu baka iya rubutu ba ne?
Na ce musu ban iya rubutu ba. To ni dama ni haƙƙina ne zai cuta, haƙƙina zai cewa. Bayan haka, kana ji na?
Ina jin ka.
Sai ya zo rubuta 2,980,000, ya ce in sa hannu, na ce ba an sa hannu ba. Sai wani abokina ya shigo, Habibu, ya ce, "Abakar, ka sa hannu kawai, tunda ka ga matanka ma akan wannan riƙewan ka ma hawan jinin ta ya tashi. Kana da yara a gida, ba su ganka, kuka suke ta yi." Sai na zo na sa hannu.
Kuma in ka ƙi sa hannun nan dukan ka ake yi.
Duk shi ma to yana min barazana, shi ya yi min barazana cewa zai kai ni Kuje. In ba
Shi ma ya sa hannun shi ya buge ka?
A'a, bai buge ni, amma yake zai
A wai in bai sa hannu ba?
Eh.
A yanzu suna banki.
Yana min barazana
wai yana mai barazana cewa in bai sa hannu ba, shi zai kai shi Kuje, Inda zai sa su mai duka a Kujen.
Kuje.
In ji shi.
Muna jin ka.
Sai na ce, "Yallaɓai, to ni Kur'ani in ka kawo zan rantse. Mutumin nan kayana, abin da na ci kasuwa bai wuce 7,000 ba. Kayana na bashi ya biya mu. Ka je ka nemo shi, ba ni za ka nema ba. Tunda ka ce kuɗin shi na sata ne, ni nawa ba na sata ba ne, ni kaya na basa. Ka je ka nemo mutumin ka, ba ni ba ne. Tunda ka ga wai shi sahabin ya biya min kuɗi, ka riƙe min account. To ka kira ni ma da ni na san ina da kuɗaɗe account ɗina. Ban da wani account sai shi. Dole in ka kira ni ma zan zo, tunda ban san laifi na ba."
Ka sa abin maganan nan a bakinka.
Tunda ban san laifi na ba. Kana ji ko? Daga nan da abokina ya bani shawara na sa hannu, ya ɗauki muka wuce police station shi kuma. Sai abokina yake to in ana so a ba da bail na sai an ba da miliyan 1.
In za a ba da bail din.
Sai an ba da miliyan 1, tunda ya cire wancan kuɗi a account na, bai yadda ya cire 3.70 ba.
Sai an ba da miliyan 1.
A kuɗin beli na. Sai Habibu abokina ya biya miliyan 1, yake to ba damuwa, later zan bashi. Sai ya biya, sannan ya ba da beli na muka tafi.
Abokinka ya biya miliyan 1.
Shi biya aljihunsa.
A cikin banki aka ba da belin ka kenan.
To sai da muka zo office, tunda na ƙi sa hannu akan kuɗin beli wancan. Na dai sa hannu dole akan wannan 2.2 million 980,000.
Eh, kuma an fitar da kuɗin daga account.
An fitar da kuɗi, ga komi, ga komi a nan, yana nan a nan. Kana ji na?
Ina jin ka.
Sai muka zo police station. Sai Habibu ya ba Habibu account ya biya mai wannan kuɗin, shi ma yana nan.
Oh, sai shi wannan
alkali. Shi ya ba abokina.
Alkali wa?
Habibu Alkali. Shi ma Abokina ma Habibu sunan shi.
Habibu Alkali. Ok, shi abokin naka kuma Habibu sunan shi.
Eh.
Amma shi kuma wannan ɗan sandan Habibu Alkali.
Habibu Alkali.
Alkali.
Shi sai da Habibu Alkali, shi wanda ɗan sandan ne, sai da ya ba abokin naka Habibu account.
Aka biya kuɗin beli na miliyan 1.
Na miliyan 1.
Eh.
Beli miliyan 1.
Sai da muka bar wurin. Ya ce kuma sai na kawo mai matsayi sai.
Ina zuwa, ina zuwa. Bari mu bace magana nan. Ka san wani lokacin ka je za a ba mutum bail bond, sai a kawo ma bail bond a ce ka cika. Wasu sai a rubuta miliyan 1, miliyan 5, kawai za a rubuta a ce in lokaci ya kai aka ce ka kawo mutumin nan, ba ka iya ka kawo shi ba, to kuɗin nan za ka biya. Haka aka yi koko an tura miliyan 1 a cikin account din da shi alkali ya ba da?
Alkali ya ba mu account, ya ce kuɗin beli na miliyan 1 sai an biya.
Kuma aka biya?
Aka biya, abokina ne ya biya wannan kuɗin. Bayan muka zo gida, na je na saita app ɗina da komai, na biya mai kuɗinsa ni da account.
Kana da account na abokinka din inda ya tura kuɗin daga account din shi zuwa account da shi alkali ya ba da?
Akwai shi.
A nan wurin?
A nan wurin akwai.
To shikenan.
A karɓa. Ba shi abin magana. Karɓa, Aunty Sami.
Wani police station ne wannan abin ya faru?
Post office, post office, eh.
Post office.
Force CID kake ba nihi?
Area 10.
Force ne ba force.
To, ya hankuri, magana ne, ya hankuri.
to Ai, yawwa. Lamba po. Lamba.
Takwar.
Wannan force ne ba post ba. Yawwa.
Shi wannan mutumin wanda kake magana a kan shi, ka san matsayinsa a ɗan sanda? Ka san igiyansa nawa?
To wallahi ya ce mun da shi wai CP Habibu Alkali.
Wai mene?
CP Habibu Alkali.
Ce maka yayi, ba kai ka tabbatar ba ma?
Ni ban tabbatar ba, tun ni ban taɓa zuwa wurin ba, sai da ya kira ni da aka ɗauke ni aka kawo ni gabansa.
Wai shi CP Habibu Alkali.
Habibu Alkali. Eh, ina da lambansa.
Shi kenan.
Ina da lambansa.
Amma wani abin tambaya a nan shine.
Ina da shaidu.
Kuɗin da aka tura mishi 2,900,000 Da 80.
Da 80. Da aka sai kayana.
Aka sai kayan shi. Ta ya aka yi aka samu account number shi, shi wani daga can waje ya samu account number shi bayan ya wani ne suka yi, kamar yanzu ni da kai mai kasuwanci da kai, na baka account number ka tura min, kai ne account number na yake wurinka. Kuma kai kaga alert din, kaga account number na, ko kuma in na baka ka gani, bai kamata a ce Daddy Akarmakalla ya san account number na ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Dole sai akwai connection tsakaninka.
Ka fahimta? Okay.
Ci gaba da bayaninka.
Ka fahimta? Shi Sahabi Adamun da yake na san sa, nake na san shi a kasuwanmu. Shi ya sai kayan hannuna ya biya mu, wai ya yi training akan sa.
Ba da abun maganan nan a riƙe maka.
Kana ji na?
Ba ta riƙe maka.
Ka ajiye hannu ka bata kawai ta riƙe ma.
Sai ya ce Sahabi Adamu ya biya mun kuɗi account ɗina. Sun yi tracing account Sahabi ya bi min account, shi yasa suka bi riƙe min account. Don kuɗin da Sahabi ya mun kuɗin sata ne. Nake to ni kaya ya saya hannuna, ina kasuwa, ya biya ni, na bashi kaya. To na san ko kuɗin sata ne. Sahabi ya kamata ka je ka nema, ba ni ba. To ko shi unhwanin da zai yi, wai tun da account ɗin Sahabi ya biya mun ta wajena, sai ya riƙe mun account.
Bai da account number Sahabi ne? Me yasa Me yasa bai sa an rufe account number Sahabi?
Yana da su, ya ga mu. Ya duba wai duba kuɗi A cikin su ma. Haka ya ga mu, wai duba kuɗi a cikin su.
Sai da kai naka ne da kake da kuɗi.
Account ɗin da aka ce babu kuɗi a ciki, ya aka yi kuma aka samu wannan kuɗin da ya tafi wurinka? Wani kuɗi ne shi Sahabin ya biya maka?
Ni kuɗin dala ne ya biya mu.
Kai kuma ka biya masa naira?
Na bashi naira.
Ya baka dala, kai sai ka biya masa naira?
A'a. Shi ya bi mun naira, na bashi dalansa.
Na gane.
Kin karɓa takardun?
Ni na bashi dala. Ni na bashi dala, ya biya mun naira. Wai nairan da ya biya mu shine ake bi akan account na, wai ba kuɗin ƙwarai ba ne.
Ina ganin Daddy
Kuma ba wai kai ne ka je ka neme shi inda yake ba, kana na A kasuwa.
Ina kasuwa. Ya zo ya ce yana son dala, na bashi.
Kamar da kowa zai zo kasuwa.
Kowa zai zo kasuwa.
A zo wanda yana buƙata sayan dola.
Ƙwarai kuwa.
Ya sayi dola.
Yanzu in ka kira chairman ɗinmu akan wannan abun, zai ce an zalunce ni. Ni ba ruwa da wani magana abubuwa. Kowa da ka kira zai ce an zalunce ni akan maganan nan.
Chairman ɗinku a Port Harcourt.
Eh, ina zaune ya zo ya sai kaya. Ya biya mu, na bashi.
Ina ganin za a kira shi.
Alkali ya ce mu after 5 months sai biya mun kuɗi a account, shi yasa aka riƙe mu account.
Bayan wata 5 da da ka yi wannan.
Bayan wata Na ma ban ma san abin da ake yi ba.
Shine kuma daga baya kuma ya karɓi miliyan da kuɗin belin ka.
Kuɗin beli na.
Lallai kam.
Da dubu Da 80.
980.
Kusa da miliyan 3.
Miliyan 4 ba dubu 20.
4, sorry.
A miliyan 4 dubu 20 ne kawai.
Kusa da miliyan 4. Kawai ya rage.
Ni kuma abin ya dame na ce to ni ba inda zan kai kukan nan sai wajen wannan family Brekete, saboda ina ganin ƙoƙarin da yake akan mutane.
Sai Human Rights Radio.
Shi yasa abun ya dame ni.
Shirin ne Brekete. Kana ji?
Eh.
Human Rights Radio.
Okay, Human Rights Radio.
Shirin ne Brekete Family, eh.
Brekete Family.
Brekete Family.
Brekete Family.
Akwai namban shi ko?
Eh, akwai lamban shi.
Dan Hajiya.
Na'am.
Lokacin da shi bawan Allah na ya shigo, na nemi DIG Alabi a waya, wanda shi ne ogansu kwata-kwata a Force CID na Area 10. So sai da na ja mai cewa to gashi fa, gashi fa, sai ya ce gaskiya a Area 10 ba shi da CP Habibu Alkali ko?
Halin da ake
Eh.
Wai ya ja ma shi CP ba?
Eh.
Cewa CP me?
Habibu Alkali.
CP Habibu Alkali.
Eh.
To sai DIG ya ce shi gaskiya a cikin do Area 10 duk wanda suna ƙarƙashin shi ba ida wanda ba wani CP da wannan sunan. Ya na tabbata cewa Area 10 ne ko FIB. Shi ne na sake tambayan shi, ya ce a'a, wannan Area 10 ne, shi inda aka kulle shi, inda aka rufe shi, ya san office ɗinsu, ya san wurin. So ba wani cewa ya san dai du inda komai da Inda suka fita ma, ya sa shi a mota ya kai shi Access Bank, Da aka yi komai har suka dawo, kuma shi abokin nashi duk wanda
Ya san inda aka kai shi. Daina wasa da takardar nan, abin magana
shi wani abokin shi wanda ya biya miliyan 1 kudin beli shi din, shi ma ya shaidan shi ne wanda za a iya kira so cewa ba wani wuri ba ne, Area 10 ne.
Okay. To yanzu ina ganin bayan shirin kenan, bayan shirin nan sai za a je da shi ne can inda aka rufe shi din ko kuma?
Ba da dare nan ba.
Eh, ko zuwa gobe kenan.
A tun da DIG ya ce shi bai san da kowane CP mai sunan nan ba, amma dai bari in muka gama mun san abin da za mu yi yawa, tun da ya san wurin.
Na fahimta. To ba damuwa. Yanzu ka aje abin magana. Wannan takardun da ya baki yana da wasu ko? Kana da photocopy?
Eh, na ba photocopy yana wajen mu.
A kai magana da wannan.
Eh, ina da photocopy.
Kana da photocopy banda wa'innan da ka bamu?
Eh.
Ka tabbata?
Eh.
To ka aje abin maganan, ka je ka zauna.
Wanda yana harkansa, wanda ba wai ya je ya sata ba, kasuwa yake, aka zo aka siya abu a hannunsa, ya ba da, an siya dola, ya ba da dola, aka tura mai kuɗi a naira a account din shi wanda bai kai miliyan 3 ba.
Kuɗi.
Sai aka karɓi miliyan 1 kuɗin beli a hannunsa.
Shi ne.
Kuma ga wasu wanda sun saci kuɗin Najeriya biliyan biliyan na aka ce su kawo kuɗi beli.
Suna nan suna yawo. Kuma
Bai ma kai 500,000 ba.
Wato wani abin takaicin shine yanzu inda a ce za ka je ka kai court order banki ma, ka ce kana nema a rufe maka account ɗin wani wanda ya cuce ka, ga zahiri ya cuce ka, kafin a yi wannan abun sai ya ɗauki lokaci. Tsakanin kwana nawa ne gaba ɗaya da rufe account ɗin shi da yin transfer kuɗin?
A zo zo zo, ba ka ji yanzu na ba, wai bayan wata 5 da suke yi wannan harkan Kasuwancin.
kasuwanci.
Bayan wata 5 ne ma sai wannan magana na ya fito kuma.
Bayan wata 5 ne da wannan kasuwancin da kuka yi.
Bayan wata 5, saboda ni a bakinsa ma na ma manta abin da aka yi ma a bakinsa. Shi yake mun Sahabi Adamu na san sa, nake na san shi a kasuwar mu. Yace to shine matsalan da yasa ya riƙe mu account. Sahabi Adamu ya bi min soso kuɗi a account ɗina after 5 months. To kuɗin nan na sata ne. Nake to ni ba zan iya ganewa ba, kaya na ya saya, ya biya, na bashi kaya. Yake wai shi yana ina zai ga Sahabi Adamu. Nake a zaka yadda ban san mutuwa na ba, shine ban san zaka ga Sahabi Adamu.
Shi dan sanda yake tambaya ka ina shi zai ga yani?
Ni yake tambaya ma.
Eh, yana tambaya.
Har yana ga mu in taimaka mishi ne da neman Sahabi.
So shi ba zai iya je ya riƙe shi Sahabin ba.
Har ma yana ga mu ya duba account shi guda uku, babu ko naira a cikin su.
So saboda ba ko naira cikin account ɗinsa, ba inda zai yi ya gan shi Sa'adin shi ya nema, zaka je ka taya shi kana nema shi.
Akwai wani abin ɗaure kai a nan bayanin.
To.
Kafin a rufe maka account, ko da 'yan sanda ne, da court order ake rufe account. Za su rubuta ma kotu, kotu su ba su dama sai su rufe account din. Amma da rufe account din, da yadda shi ya yi bayani cewa sun je bankin, ya zo ya cika form, an zo an cire kuɗi. Da wani takarda aka buɗe account din da aka rufe?
A to, muna zuwa First Bank sai ga ma'aikacin banki ya zo ya same shi. Dama kayan mu ya kira shi a waya. A Access Bank kayan mu ya kira shi a waya. Muna zuwa sai gashi ya zo. To ban san maganar da ya ba, sai ya ce to in fill. Nace ban ni ba zan yi ba. Yace in sa hannu.
Amma wannan mutumin in ka gan shi za ka gane shi?
Ofishin sai in kana so in kai ka, zan kai ka yanzu yanzu.
Shikenan ai.
Yanzu yanzu in kana so in kai ka wasu zan kai ka.
Ina gani sunan da ya baka ba sunan gaskiya ba ne.
Yanzu ma ga lambar shi, ka kira shi, zai ga Habibu Alkali aka ce mishi.
Jira dai yanda muka ce din. Aje abin maganin kawai, je ka zauna abinka.
To.
Ƙwace mun kawai, ƙwace mun ba.
Ka yi magana akan.
Na ce ƙwace mun wannan mutumin, zalunci na ya zalunce ni, shi yasa nake to bari in zo Human Rights wa Family Barkata a nema mu hakkina wajen mutumin nan.
To ai insha Allah.
Insha Allah.
To Allah ya taimake mu.
Baka ji abin da muka ce ba ne wannan shirin?
Ina jin ka.
Shiri ne da aka yi shi domin faɗa da azzalumi ko azzaluma.
Gaskiya ne.
Shiri ne na musamman da yake kwato haƙƙin wanda aka zalunta.
Gaskiya ne.
Kuma baya shiri da duk wani mugu ko mugu.
Kuma Allah na tare da ku insha Allah.
Kawai
Mun yi ƙarfin duk wani azalimi da yardan Allah.
Amin ya Allah. Amin ya Rabbi.
Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Amin.
Na gode.
Allah da ikonsa ya sa muna zaune a nan Fulawa Mai inda muke neman na abinci. To akwai waɗansu abubuwa da suke faruwa su da yawa. Za ga 'yan mata, wa'insu da nose mask, wa'insu kuma da liƙaf da hijab, shiga dai ta musulunci, za su zo su wuce, za su shiga Kudandan. To shi kuma Kudandan ɗin nan waje ne wanda babu wai wani Bahaushe wanda yake zaune da gidan shi da iyalansa. Hasali ma in ce babu masallaci ko makarantar Islamiyya, sai dai makarantar boko. To su kuma za su yi shiga ba shiga ta boko ba, shiga ce ta gida. To idan muka ga irin wa'innan muna zaune a nan Fulawa Mai muka gani, to yawanci mutanenmu yanzu mun koma wani irin rayuwa ne, idan jifa ya wuce kanka ne ko? To
An ce idan ya wuce gidanku ya fara gidan kowa.
Yawwa. To an sha haka a ce ga su can za su je yawon karuwanci, wataƙila ma matan aure ne. To sai na ce to ni kuwa in sha Allahu na buge ƙirji sai na yi yaƙi da wannan abu. To a haka a haka ina tsayar da su, ina dawo da su. Wata ta gaya min uzurinta ko laluranta, kuɗi ne wani abu, sai in ɗauka in bayar. To har ya kai ya gani ina bin hotel hotel a cikin Kudandan. Sai in je in tambayi manaja ina son ɗaki. Idan manaja ya bani ɗaki sai in ce mai to ya zan yi in samu abokiyar zama? Tunda ni ba zan ji daɗin ɗaki a hotel ba abokiyar zama ba. Sai ya ce to bari a kawo min. Wallahi list ake kawowa. Sai a kawo list, in aka kawo list sai ya ce to bari ya kira. Sai in ce ka zaɓa min mai dama dama. Sai ya ce to bari ya kira. To ban sani ba matan aure ne ko zaurawa ko 'yan mata. To ya dai an sha yin hakan da ni.
Amma tsaya, sunayen duk irin matan Hausawa ne?
Duka matan Hausawa ne.
Da number wayarsu.
Duk matan Hausawa ne da number wayansu. To idan aka yi haka, in aka kira aka bani, muka yi waya da ita, kina ina? Ni ina hayin ɗan mani ne ko kuma ina Rigasa. Wallahi billahi azim ko Tudun Wada, wa'innan dai haka. Ce to ya za a yi? Ni ba ni da kuɗi, ka turo min da kuɗin mota. Sai ce to bari turo account. Irin wa'innan ya sha ya sha ya sha da yawa, sai a tura min account, ana saurara na in tura da kuɗi a zo. Sai ce to da abin da ya na ga yayi yawa ni kaɗai, da ni kaɗai nake yi, har wa'insu mutanen mu Hausawan mu na Fulawa Mill suna ce min da cewar zan yi in bari. Don akwai A'a, wai yanzu halin da ƙasa take ciki, zinace zinace yayi yawa, ni ban isa in hana ba.
Su ma sun yi sun gaji kenan.
Ban isa in hana ba. Wata lalura ne, wata in ce wannan ba excuse a cikin wannan magana. In za mu yaƙi da abin, mu yaƙi da abin, saboda muna da mataye, muna da kuma ƴaƴaye. In muka ce za mu zuba ido, to wata rana ‘yarmu za ta fito, ko kuma ‘yar uwanmu za ta fito, ko kuma matanmu za ta fito ta shiga. To amma muka tashi muka yaƙi abin, to in Allah ya so yadda sai Allah ya sassauta mana a cikin tafiyarsa. To hakan ya faru. Akwai wani manajan hotel, wani hotel, ba sai na kama sunan hotel ɗin ba, shi ya kira ni yake gaya min, don Allah ofisa, idan za ka yi irin wannan aikin ka dinga tsayawa a Flower Mill, saboda yawanci manajojin hotel ba sa jin daɗin abin da kake yi. Ka dinga tsayawa a Flower Mill, duk wacce ta zo da hijabi sai ka ɗau mataki a kanta. Sai na ce eh to yayi daidai, amma kuma ba zan fasa wannan aikin ba. Ku je ku sa, ai akwai wani shaida da suke sa hijab, sai ga an yi cancel ɗin shi.
Ba hijab, ba hijab, ba face mask.
ba hijab, ko kuma Under 18. To sai na ce ku sa, in kun sa, duk wanda ya sa a bakin hotel ɗin shi, to ba zan zo mai hotel ba, amma in baka sa ba to zan zo ma hotel. To haka muka yi, sai na zo ne na fara tsaya Flower Mill. To wani lokaci idan na ga na kama matan aure, to akwai limamin masallaci mu na Flower Mill, Malam Hafiz, sai in kirawo shi, in ce malam zo ka gani.
To idan ya zo sai ya yi huɗuba, ya yi masu Nasiha, sai ya yi nasiha, ya yi nasiha da sauransu, sai ya kaɗa su su wuce.
nasiha.
To a haka a haka yana gaya min, "Nasir, wannan aikin akwai hatsari, aikin nan akwai hatsari, saboda su masu hotel ɗin nan za su ga kamar ka sa musu ido, kar ya zo ya kasance masu dawo su yaƙe ka." Ni kuma na ce wallahi sai dai bayan ba raina in dai haka ne. To haka har wani shi ma Jamilu ya zo, shi ma sai ya shiga ciki, sai muka tafi ana dai aikin tare. To da na ga abin ya yi yawa, to da ni da Jamilu sai muka je muka samu limamin masallacinmu na Express, Malam Musa Da'i, sai muka yi mai bayanin abin da ke faruwa a junction ɗinmu, kuma ga irin ƙoƙarin da muke yi. Sai ya tashi ya yi huɗuba a masallacin Juma'a. Lokacin bidiyon ya yi yawo, sai ya yi huɗuba yana faɗin. To wannan dai abin ya sa waɗansu daga cikin 'yan Hisba ɗin sai suka dawo, sai jikinsu ya yi sanyi.
Suka daina.
Suka aka ɗaya ɗan rage, amma dai ana ta ƙoƙarin shawarwari yadda za a yi. Ni kuma na ce wallahi na ɗaura ɗamara, sai dai in za a harbe ni ne. To ka ji ire-iren abin. Sannan kuma su magidanta su sani akwai wani abu kuma da yake faruwa har yanzu. Irin masu shaguna-shaguna a anguwanku, kaman a anguwa masu hannu da shuni haka, to masu shagunan nan suna amfani da wani dama, suna zuwa suna muku zina da 'ya'yayenku. Saboda me? Na biyo yarinya tun daga Fulawa Mai, suka zo suka sauka a Dutsen Ma. Da suka sauka a Dutsen Ma, sai na yi fakin daga
Flower Mill ɗin hotel suka fito kuku?
Daga Kudandan. Ai in ka ga mace ta fito daga Kudandan, duk mutumin da ya san matar shi tana yawan yawo ko ƴarsa tana yawan yawo, to ya samu lokaci ya zo ya zauna a Flower Junction ko kuma IBBI ko kuma zuwa Agwa ko kuma zuwa can kafin ka kai Abuja Junction. To ya samu lokaci, insha Allahu ba fata ake ba, amma zai tadda wanda yake son ya gani. To hakan da ya sa da na biyo su, na zo na zauna a wani gidan mai kafin a kawo nan Dutsen Ma. Na zo na tsaya, suka zo suka sauka, suka ɗan jira dai, suka ɗan zauna.
Amma kai a kai kasancewa ga inda za su sauka?
Ni ban sani ba. Ina da babur. Don wani lokaci idan na ɗauka mace, idan na kama mace a hotel, ta gama mun bayani dai da sauransu, zan ce hau mashin. Wato Malam Salisu, akwai wani abu da ya taɓa faruwa a Kinkinau. Wata yarinya ne na kama a Kudandan da sassafe, da ita da saurayinta, ya ɗauke ta a mashin.
Kamar ƙarfe nawa na safe?
Kamar ƙarfe 7 ya ɗauke ta a mashin. Yana zuwa, suna zuwa daidai makabartanmu. In ka shigo ta Kudandan akwai makabartan musulmai, akwai na Kiristan. To sai na kama su a wajen, na tsayar da su. Sai na ce mai ya sauka ya zo ya same ni, ba na son in yi magana a gabanta. Sai ya sauka ya biyo ni, sai nake tambayan shi na aka je da wannan yarinya a irin wannan lokacin. Sai ya ce wai ko wai ita ce ta ce ya raka ta ko za su je gidan wani. Sai ce malam ka buɗe mu, in ba haka ba zan ɗauke ka in kawo ka nan bariki sa baka kashin gaske. To da na gaba shi da gaskiya, sai na dawo, sai na kirawo ta gefe, na ce gaya min gaskiya, in ba haka ba zan sa a hora ki. Sai take gaya mun, tana kuka, tana ce mun wai babansu yana tuƙa tirela. To sai ya yi tafiya, sai motar ya ta lalace a hanya. Mahaifiyarta ita take turawa baban ɗan abin da za su ci abinci, kuɗinsu ya ƙare. Har ita ma ta dawo ta zo babu. To sai ta koma tana anso bashin abincin da za su dafa da yaranta. To ita kuma wannan yarinyar idan ta fita hira, ashe shi saurayin yana da buƙatan wani abu a wajen yarinyar. Zai bata 2,000, zai bata 3,000, zai bata 2,000, ta daure. Awa ɗaya yayi yawa sun dawo, awa ɗaya yayi yawa sun dawo. To ganin irin tijarar mai abincin nan ta yi mata, sai ya sa da ya zo hira sai take ce mai ta amince. Har ta nuna min text ɗin da suka yi da daddare bayan sun koma. Take ce mai ya turo mata da kuɗin. To dubu kusan 7 ne da wani abu.
Bukatan shi da ya biya da ita kenan.
Eh.
Ya turo mata da kuɗin Allah da gobe da sassafe za ta ce wa mamanta za ta je wani waje haka. Sai ce a'a, ki bari in mun je mun dawo zan baki kuɗin.
A text ɗin kenan.
Ya text. Ta nuna mu. Wai ashe hotel zai kawo ta zo ya lalata da ita. Tana gaya min wannan sai na juya ya na je na same shi. Na ce ina wayanka? Sai ya bani, sai na shiga WhatsApp, sai na duba ya na gani. Ya na ce wannan text ɗin fa da kuka ya ake ciki? Sai ya shiru. Ya na ce ba zan tsaya ma wani ɓoye-ɓoye ba, ina kuɗin da ka ce ya kamata? Wallahi 4,000 ne a jikin shi. 1,000 zai ba da kuɗin hotel. 3,000 kuma yaudaran ta ɗaya yayi, shi dai buƙatarsa ta biya. Sai na ansa kuɗin gaba ɗaya, har sai da na sa hannu ma na caji aljihun shi. Na ansa na ce to ka juya, in na ƙara ganin ka a wannan titin da mace, na rantse da Allah sai ka gane baka da wayo, ka juya ka wuce. Sai na ce mata ta hau mashin ɗina, sai muka zo nan layin sa kinkinau, layin na kawo yarinya. Da na kawo ta sai na dai gama mata dai faɗa a waje, na gama mata faɗa a waje, ce je ki kira mamanki. Ita ce ma ta ce min ya haƙuri da Allah bari in kira ma mamanki. Sai ta shiga ta kira mamanta, maman ta zo, sai muka gaisa, na ce sunana Nasiru, kin manta ne? Ta ce a'a gaskiya na manta ka, ban san ka ba.
Kai mata bayani.
Eh, na ce mata ai mun zauna a unguwar Ma'azu. Tana ta dai tunani dai da ta sauransu dai. Eh, na ce to wacce ce ta ce mun ana akwai bashin da ake binki naira 8,000 dai a taƙaice. Sai maman ya tawo kuka. Sai ta juya ta ce mata wancan me yasa ba za mu yi haƙuri da lalura da Allah ya ɗaura mana ba, komai mai wucewa ne, sai kin je kin faɗa ma wani wane. Sai ta yi shiru. Na ce mama ai ni ma ɗanki ne, babu komai don ta gaya mu, ko ba ke ta gaya mu ba? Ta ce a'a, amma ka san sha'ani na rayuwa da an yi haƙuri. Sai ce ba komai. Sai na ɗauka naira 10,000 a aljihuna ya ce wa maman gashi a biya bashi. Wallahi Malam Salisu, matan na haka ta riƙe wuyan mashin ɗina ta tsuguna. Za ta tsuguna sai na ce wa yarinya riƙe ta. Sai ta yi sauri ta riƙe ta, maman tana kuka haka ta shiga da ita. Ita ma yarinya sai ga ta nan ta fito da kukanta. Sai na ɗauka naira 4,000 nan na saurayin nan sai na miƙa mata. Na ce mata kuma daga yau sai yau in ya ƙara kiran ki ko ya zo hira ƙofar gidanku ki gaya min, zan sa sojoji su zo su ɗauka min shi.
Turƙa shi. Lallai bawan Allah ka ɗauko birni ba gamu, domin duk wanda ya ɗauka ma kanshi wannan aiki ba ƙaramin haɗari ba ne. Saboda a Najeriya akwai doka, akwai to, amma na sani kai kishi ne na al'umma ya sa kake haka.